Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na 40. Lura da yadda ake bata kyakkyawan kulawa ya bata tabbacin Alhaji Matawalle ne ya kawo ta asibitin. Ba tare da dogon nazari ba, ta yi niyyar guduwa. Amma ko ƙofar ɗakin ma bata samu damar isa ba, aka shigo, kamar wanda aka sanarwa me take shirin yi. Nurse ɗin da ta shigo ta tsaya tana kallonta, ganin rashin gaskiya ɓaro-ɓaro akan fuskarta, sai kuma ta ce, "Ina za ki, madam?" Ba ta yi tsammanin ma tana jin Hausa ba, duba da yanayin shigarta da ta gani. Ta fara in ina, sai kuma ta ce, "Ina son fita waje ne in ɗan sha iska." Nurse ɗin ta girgiza kai, ta ce, "A'a, kar ki ɓata mana aiki, ko ma ki kwanta. Jiya ne fa kika farfaɗo, kina buƙatar hutu sosai. Sannan oga ma ya bada command kar a bari ki fita ko ina." Karima ta yi ta kallanta, sai kuma ta juya jiki a saɓale ta kwanta ta yi lamo. Ba ta san me kuma yake son karɓa daga gare ta ba, in dai ba ita ma sassan jikin nata zai kai ƙungiyar tsafin nasu ba, kamar yadda ya kai jaririn da ko cikakken kallo bai bari ta yi masa ba. Bai bari ko rungume shi ta yi a jikinta, ya ji ɗuminta ita ma ta ji nasa ba. Ba ta san mace ce ko namiji ba. Yanzu kam ta san an daɗe da yin kace-kace da namanta. Ta kai hannu ta dafe kanta da ta ji ya mata wani irin sara. Sai a lokacin ta ji hawaye ya sauko mata mai tsananin zafi da raɗaɗi. A lokacin ta ga an buɗe ƙofar an shigo. Ganin wanda ya shigo ya sa ta miƙe zumbur tana raba idanunta tsakanin fuskarsa. Shi kuma ya sake mata murmushi kamar yadda ya saba. Sai ta ga har wani ƙara kyau da tumbi ga wani ƙyalli da fuskarsa take yi. Ya ƙaraso idonsa a kanta, ya ce, "Ashe patient ɗin ta warware." Ya kama hannunta wanda ta ji kamar garwashin wuta aka ɗora mata. Amma tsoron ƙwacewa take, don bata san menene zai biyo bayan hakan ba. Ya zauna da ita a gefen gadon, shi ma ya zauna yana kallon fuskarta. Sai ya shafa fuskarta ta yana murmushi. Ya ce, "Ba kya tsufa, Karimatu. Haihuwar nan ma kyau ta ƙara miki. Kin zama wata ɗanye-ɗanye haka." Ta yi ƙasa da kanta. Zuciyarta na raya mata ki samu wani makami wanda idan kika kwaɗa masa ba zai ƙara motsi ba. Shi ma ya tafi inda ya aika jaririnki. Ya tafi inda kika tura mijinki. Sai ta sauke wani numfashi mai zafi. Dole ta yi haƙuri da duk wa'annan, saboda ba ta son ta kuma yin wasa da damarta da Allah ya bata na ci gaba da rayuwa. Ta san hakan hatsari ne. Za ta iya samun nasara kuma za a iya samun akasinsa. Idan kuwa aka samu akasi, ba tare da tunanin komai ba, ta san kashe ta zai yi. Kuma laifin ai ba nashi ba ne shi kaɗai. Ai idan ɓera da sata da dawa ma da wari. Ita ce ta bashi makullin dukkanin abin da ya mata, saboda son duniya. Da haka ba laifinsa ba ne kaɗai, ita ce ma babban mai laifin. Gara ma ta haƙura ya fiye mata, domin a yanzu ta fi buƙatar tafiya ta nemi yafiyar 'ya'yanta da kuma 'yan uwanta, sannan ta koma gefe ta ta neman yafiyar mahaliccinta har zuwa lokacin da ita ma zai ɗauki nata ran. Duk da ta san ba lallai ya yafe mata ba, amma ta san za ta rage wasu manyan nauyin da ke kanta ko yaya ne. Ya kamo fuskarta ya ɗago yana kallon cikin idanunta kamar yadda ita ma take masa wani kallo. Sai ya murmushi. "Kina jin da kina da dama da kin kashe ni ko?" Sai ya girgiza kansa yana dariya. Ya ce, "Son zuciyarki ne kawai zai sa ki ga laifina, Karima. Ahmad shi ne ya shiga gonata, shi ne ya sanadiyar rayuwar wacce na fi so fiye da komai a duniya. Shi yasa ni ma ne sanadin tashi rayuwa. Ba shi ne ya kashe ta da hannunsa ba, shi yasa ni ma ban kashe shi da hannuna ba. Ta wata hanyar na so in bi, amma sai gashi na same ki a sama, kuma na fahimci za ki iya min wannan aikin. Ai Karima, ke ce ma wadda ya kamata ki hukunta kanki da kanki, domin laifina ko rabin naki bai kai ba. A sani na Ahmad ya so ki fiye da yadda yake son kansa. Ni shaida ne akan haka. Butulcin da kika yi masa kaɗai ya isa Allah ya miki babban hukunci. Uwa uba kuma kika kashe shi da hannunki. Oh my God. Ban san lalacewar zamani ya kai har haka ba, sai a kanki, Karimatu. Wai mace za ta iya kashe mijinta saboda son abin duniya. A iya sani na, mata suna kashe mazajensu ne saboda kishi ne kawai." Karima ta ɗago tana kallonsa. Ta san duk maganganun da ya faɗa gaskiya ne. Son zuciyarta ne sa ta aikata duk abin da ta aikata. Son zuciya da mugun son abin duniyarta da shegen hangen rayuwar wasu. Gani take arziki shine komai, shine jin daɗin rayuwar farin ciki da komai. Ta tuna rayuwarta da Ahmad a lokacin da yake cikin talauci. Ta yi tsammanin talauci shine abu mafi ɗaci da wahala ga rayuwar ɗan adam. Ta yi tunanin duk wani talaka baya jin daɗin rayuwarsa. Masu kuɗi ne kawai suke rayuwa mai daɗi da walwala. Ita yanzu ta ɗanɗana rayuwar talaucin da kuma na arzikin, kuma ta ɗora su a mizani. Sai ta hango rayuwarta da Ahmad. Lokaci ne da kaf rayuwarta ta yi shi cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ta tuna irin soyayya da ya nuna mata, Irin tattalin da ya mata. Rayuwarsa kacokan ya ɗauka ya bata. Ya zaɓe ta akan kowa nashi. Duk abin da ya fita ya samo nata ne. Ya bata farin ciki, amma ita sai ta gagara bashi, saboda shi talaka ne. Sai take ganin talaucin da yake ciki kamar shi ne ya ɗora a kansa. Ta ya ba zai fita ya nemi arziki ba, ya zama hamshaƙin mai kuɗi? Ga farin ciki tana samu, amma ta gagara kwantar da hankalinta. Wahalar talaucin kawai take hange, wanda ya sa ta gagara haƙuri ta zauna, ta rungumi mijinta da ‘ya'yanta da ke tsananin ƙaunarta. Amma ita ba ta ƙaunarsu saboda talaucin ubansu ya shafe su. Bayan a da yana da rufin asiri, kuma ita yake wa hidima fiye da kowa ma. Ta sauke idanunta a hankali wanda suka sauke tare da hawaye. Sai ta ji ya kamo kafaɗinta ya haɗa ta da jikinsa. A hankali ce, iya kukan da kike yi ma ya isa haka. Kar ki damu, kamar da yadda na faɗa miki ba zan rabu da ke ba. Saboda kina bani nishaɗi sosai. You are so sweet, kamar ba tsohuwa ba. Ya faɗi yana dariya kaɗan na shaƙiyanci. Ta ɗago a hankali hawayenta na tsiyaya. Ta ce, komai da ya faru na yarda ni ce na jawa kaina. Da a ce baka ga fuska a gurina ba, da baka zo da dukkanin buƙatunka gare ni ba. Na yarda baka da laifi, ni ce duk mai laifin na ɗauka. To amma ina roƙonka Alhaji, ka dubi girman Allah da darajar Ubangiji ka rabu da ni. Ka bar ni in tafi. Ina so in je in gyara tsakanina da ‘ya'yana da kuma mahaliccina. Sai ya sake ta ya miƙe tsaye. Tashi maza ki kintsa, sun baki sallama. Ina da abubuwa a gabana da yawa. Ya faɗi yana miƙa mata hijabin da ke gefe a linke, kamar dai bai fahimci abin da take faɗi ba. Ta karɓa ba tare da wata gaddama ba ta sa, tana kallon sa fuskarsa a washe, babu wani alamun ɓacin rai. Mota lafiyayya da ke faki a harabar asibitin ya buɗe mata baya, ta shiga, sannan ya zagaya shi ma ya shiga. Direba ya ja mota suka fice. Kamshi da kuma sanyin AC ne suka gaure suka ba da wani lafiyayyen kamshi a cikin motar mai sanyin nutsuwa. Amma Karima jinta take kamar a cikin wata mummunan kurkuku. Ba ta da buƙatar sa sam, ta fi buƙatar kangon gidan mijinta fiye da wannan ƙatuwar mota. Hankalinta ya tafi can, ta ji hannunsa akan kafaɗinta, ya jawo ta da ƙarfi ya manna ta a jikinsa. Ya limshe idanu, bata hana shi ba don ba ta ma da wannan ƙarfin. Sai dai shi karan kansa mugun ƙyanƙyaminsa take. Kallon abin ƙazanta take masa gaba ɗayansa. Ya juyo fuskarsa sosai yana sauke mata numfashi akan fuska. A hankali idanunsa ya rufe. Ya ce, idan na ganki bana iya ɓoye kwaɗayina Karimatu. Gaskiya kina da wata ɓoyayyiyar baiwa, wadda mata da yawa ba su da ita. Har na titin ma. Dole abokina ya tana niƙe miki, don ya san daɗin da yake kwasa. Ya ƙarasa yana buɗe idanunsa ya zuba a cikin nata, yana murmushi. Sai kuma ya ce, gaya min, me sirrin? Hmm? Faɗa min. Ina so in baiwa babies ɗina, su ma ina samun wannan daɗin a wurinsu. Faɗa min mana. Oh, kar ki ji haushi. Kin ga idan bana Legas, dole in nemi masu rage min zafi. Shi yasa. Ita dai bata ce masa komai ba, dan ba ma fahimtar maganganunsa take ba. Kawai jin hannunsa ta yi a cikin rigarta ya damtso ƙirjinta da ƙarfi. Ba da san lokacin da ta saki ƙara ba, domin wani irin ciwo suke mata, tunda haihuwa ta kuma babu mai shan su. Shi ko wani malalacin murmushi ya sauke, ya kuma matse ta a jikinsa yana faɗin, wow, kuma ya ƙara cika Karimatu. Gaskiya ina buƙatar ki. Ya shiga ya matsa ƙirjin nata da zafi-zafi. Cikin tsananin azaba ta ce, ciwo suke min Alaji, wallahi ciwo suke min sosai. Sai ya tsaya yana kalanta da lamsassun idanunsa. Sai kuma ya ce, faɗa min gaskiya, ciwo ne ko daɗi? Kin saki ihun daɗi saboda munafunci kina cewa zafi. Ta girgiza kanta da sauri, hawa yana sauka akan idanunta. Wallahi ciwo suke min sosai, saboda ba bebi, bebin baya a sha. Ya kalle ta tsawon wasu sakanni domin bai fahimci me take nufi ba. Sai kuma ya murmushin gefen baki yana daɗa rungumota. A kunnen ta ce, karki damu, zan maye gurbin bebin. Zan sha masa duk shan da bai yi ba, tunda kin ga dama ni ne ubansa. Karima ta limshe ido ta saki kuka a hankali. Tana runguma a jikinsa har suka isa. Sai da ta ji motar ta tsaya sannan ta ɗago. Ga mamakinta sai ta ga ba wancan gidan ba ne, wannan ya fi wancan girma sosai da ƙawatuwa. Motar na yin fakin ya fita, ya zagaya ya buɗe mata. Ta fito idanunta suna yawo a compound ɗin gidan. Sai ta ji ya kama hannunta ya fara tafiya, don haka ita ma sai ta bi shi. Wata ‘yar ƙaramar ƙofa mai kyau ta ga ya sa ki ya buɗe, ya ja ta suka shiga. Falo ne ƙarami amma mai ɗan banzan kyau. Komai akwai a cikinsa na jin daɗin rayuwa. Ga AC na ta aiki ko ina ya ɗauki sanyi. Ba su tsaya a nan ba, ya zarce da ita wata hanya wacce ta sada su da wani lafiyayyen ɗakin bacci, Wanda aka ƙawata shi da ɗan wani madaidaicin gado mai shegen kyau. Ga gadon ya sha shimfiɗa da manyan duvet. Sai ya rufe ƙofar da ki kamar yadda ya rufe na falon, sannan ya ja ta kan gadon. Ji ta kawai ya so mazare mata kayan da ke jikinta, yana wani ya mutsa ta da zafi-zafi kamar mayunwacin zaki. Kamar yadda ya faɗa kuwa, haka yi da ƙasa da ita, duk da irin magiya da kuka da take masa saboda irin azaba da take ji. Amma duk a banza, kamar ma tana ƙara ingiza shi ne. Haka ta zuba sarauta Allah ido, ita ba a mace ba, ita ba a raye ba, har ya gama bidirinsa ya rabu da ita. A gurguje ta ga ya tashi ya shiga toilet. Bai fi minti 3 ba ya fito ya dube ta yana faɗin, "Tashi ki je ki wanka yanzun nan, zan gabatar da ke ga matan gidan yanzu. Jirgi na ya kusa tashi zuwa Kaduna." Jin ya ambaci Kaduna ya sa ta miƙe zumbur tana manta ciwon da ke jikinta, don tsammaninta da ita zai tafi. A ba ta yi minti 3 ba ma ta fito cikin sauri, ta mai da kayan da ta cire, ta sa hijabinta ta ce, "Na shirya, Alhaji." Ya murmushi ya ce, "Good girl, mu je to." Kafin ya tashi ita har ta yi gaba, sai da ta jira shi ya zo ya buɗe ƙofa yana faɗin, "Wai wannan saurin duk na menene, Karimatu?" Ita dai ta yi shiru kawai, dan Allah Allah take su fice daga gidan. Maimakon ta ga ya bi hanyar da suka shigo, sai ta ga ya bi wata ƙofa, ita ma ya sa mukulli ya buɗe suka shiga. Wata siririya hanya mai duhu da alamun ba a kunna wutar wajen. Hannunta da ke cikin nasa ya kuma damƙewa, har suka fice daga korido ɗin. Sai ta ga sun faɗa wani wawa keken falo. Bayan nan ɗin ma ya sa mukulli ya buɗe ta cikin koridon. Karima ta shiga raba idanu cikin falon, wanda wani tsami ya daki hancinta. Ƙaton falo ne wanda ke ɗauke da ɗakuna burjik a cikinsa. Mata ne su biyu a zaune, kowace da irin shigarta na rashin kan gado, har da mai ɗaurin ƙirji. Ga yara ƙananu suna ta wasa a tsakiyar falon, wanda ko ina da tune kamar ba mutane ne a cikinsa ba. Mamaki da al'ajabi ya lulluɓe ta, amma shi sai ta ga ko a jikinsa, sai ma kallonsu da yake ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya ce, "Ita Fatiman fa, ina take?" Ɗaya daga cikinsa ta taɓe baki, ta ce, "Ai kafi kowa sanin halinta, tana can tana mulkin da ta saba. Ai tuntuni na aika mata yara su faɗa mata cewa ka ce mu jira ka a nan." A lokacin wata mata sanye da hijabi ta shigo falon. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta, ta samu wuri ta zauna. Shi ɗin ma kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Ya kalle su da kai ce, "Ga tana, sunanta Karimatu. Mata ta ce ita ma, don haka za ta zauna da ku." Ya kalli matar da ta shigo yanzu, ya za ta zauna tare da ke Fatima a ɗaya ɗakin, kamar da yadda na faɗa miki. Daga haka ya saki hannunta yana kallonta, ya ce, "Ki bi Fatima, za ta kai ki ɗakin ki, sai na dawo." Kamar gunki haka take kallonsa, ta gagara furta komai, sai da ta ga ya juya zai koma inda ya fito, sannan ta dawo hankalinta. A kiɗima ta bi bayansa ta duka ta kama ƙafarsa ɗaya tana faɗin, "Kai min rai Alaji, ka tausaya min, kar ka bar ni a nan, ka tafi da ni wurin ‘'ya'yana don Allah." Sai ya tsaya ya juyo ya kalle ta, ya ɗaga kansa ya kalli matan nasa, kowace ta kyaɓe baki suna magana ƙasa-ƙasa. Ya dubi Fatima wacce a lokacin ta miƙe tana da niyyar ficewa daga falon. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Fatima, dawo ki taimaka ki kai ta ɗakinta." Wacce aka kira da Fatima ta juyo ta kalle shi, sai ta juya ta ci gaba da tafiya. Har ta kai bakin ƙofa ko mai ta tana kuma oho. Ta juyo ta dawo inda suke, ta kama kafaɗin Karima ta miƙar da ita tsaye. Shi kuma ya sa kai ya fice abinsa ta hanyar da suka biyo. Tana cura wuri ɗaya akan ƙatuwar katifar da ta iske a ɗakin, aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Ta ɗaga kanta a hankali ta wacce ta shigo ɗin da kallo, har ta zauna a gefen katifar da take zaune. Fatima ta aje mata plate ɗin da ta shigo da shi a gabanta, ta ce, "Ki daure ki ci abinci, kar ki illata kanki." Karima ta sauke idanunta, wasu sabbin hawa yana sake sauko mata. Fatima ta kalle ta tace, "Tun jiya kike kukan nan. Ki dubi yadda idanunki suka kumbura. Ki shafa kanki lafiya ki bar kukan nan haka, dan babu mafita ko ɗaya a cikinsa. Wataƙila ma ke bai baki hujja da zaki kuka ba, tunda bai kashe miki ɗa ko ɗaya a gaban idonki ba." Karima ta kalle ta da sauri tana tsaye da kukanta. Bakinta na rawa ta ce, "Ban ma sani ba ko mace ce ko namiji na haifa ya raba ni da shi." Fatima ta kalle ta. "Dama ba yanzu kuka yi auren ba?" Karima ta jinjina kanta. "Yau kwana 12 da haihuwata." Fatima ta jinjina kai. "Lallai kina da matsayi sosai a wurinsa, tunda ya ƙi haɗa mu da ke har sai bayan da kika haihu." Sai kuma ta yi shiru. Can ta ce, "Ni ma yau kwana na 43 da haihuwa, ‘'yan biyu na haifa. Ni kam ya banni na gansu, har na rungume su a ƙirjina sun ji ɗumina na ji nasu." Sai ta sunkuya da kanta tsawon wasu sakanni. Sai kuma ta ɗago ta zuba idanunta cikin na Karima, waɗanda a lokaci ɗaya suka juye suka yi wani irin ja. Ta ce, "Tsawon shekaru 10 ina neman haihuwa, Allah bai bani ba sai yanzu. Kuma da ya tashi bani sai ya bani guda biyu a lokaci ɗaya. Shi kuma ubansu ya raba ni da su duka a lokaci ɗaya a ranar da na haife su. A maimakon ma ya ɗauki ɗaya ya bar min ɗaya. Ta faɗa cikin wata karayayyar zuciya. Sai kuma ta fashe da kuka wanda daga jinsa ka san daga can ƙasan zuciyar ta yake tahowa. Karima ta yi shiru tana kallon ta baki a buɗe, kallon mamaki da tashin hankali. Cikin rawar baki ta ce, shi kenan kuma ya kashe su kenan? Da shaƙaƙƙiyar murya ta ce, a gabana ma ya kashe su, dukkansu su biyun. Saboda na ƙi bayar da su ya sa aka yi min allura. Ina ji ina gani su ma ya sa aka yi musu allura wanda ko shura ba su kuma yi ba. Ta ƙara da wani irin kuka tana kifa kanta akan gwiwoyinta. Sosai wani sabon tsoro da firgici ya mamaye zuciyar Karima. Already dai ta san Alhaji Matawalle ba shi da tausayi da imani, amma bata san ya kai har haka ba. Sai ta fara jan jikinta tana motsa inda Fatima take. Ta sa hannu ta dafa kafaɗarta, amma sai ta gagara ce da ita komai. To in haƙuri za ta bata ta ce da ita me? Sai ta sauke hannunta ta riƙe da ɗaya hannun tana murza shi a hankali, idanunta akan Fatima. Ta ɗauki lokaci tana kukanta, sannan ta ɗago don kanta tana goge hawayen. Ta kalli Karima wacce ita ma ta ji nata ya dawo sabo, sai dai ita ba kukan take yi ba. Idanunta ne suka sauya gaba ɗaya. Ina jin haushin Matawalle, amma haushin da nake ji wa kaina ya fi haushin da nake ji nasa. Domin ni ce na jawa kaina komai. Karima ta kalle ta, amma bata ce komai ba. Na tabbatar hukunci ne Ubangiji yake min tun daga nan duniya. Dama shi alkawarinsa baya taɓa sauyawa. Sai ta kuma sunkuya da kanta, sannan ta ɗago. Iyayena suna ƙaunata saboda ni kaɗai ce mace da Allah ya ba su. Da haka suka ɗauki soyayya ta duniya suka ɗora min. Ko da na musu laifi ba sa iya tsawatar min, saboda suna gudun kan raina ya ɓaci. Duk abin da nake so shi suke yi min, ko da kuwa su ba sa so. Mahaifina ba mai wadata ba ne, amma yana da rufin asiri. Duka cikin ‘yan uwana, ni kaɗai babanmu ya sa a private school, saboda na ga wata ƙawata ‘yar ajin ma a Islamiyya makarantar take zuwa. Da haka na zo gida na tada tsiya, ni ba sai an cire ni daga ta gwamnati an maida ni inda take zuwa. Ba tare da wani jan magana ba, babanmu ya ce na yi shiru, daga yau ya cire ni, kar ma in kuma zuwa ta gwamnatin, zai nemo kuɗi ya sa na inda nake so. Kamar yadda ya faɗa ɗin kuwa bai karya alkawari ba, domin ba a rufe wata guda ba ya ɗauke ni muka tafi makarantar, ya yi min komai, aka bani textbooks da uniform, har da sportwear. Sai dai kuɗin nashi ba su cika ba, da haka suka amshi sportwear ɗin suka ce in an ciko kuɗin sai a bani. Washe gari kuma na fara attending class. A makarantar na haɗu da sababbin ƙawaye, waɗanda iyayensu suka tada kai suka rafu da naira. A lokacin sai na soma raina samun babana, sai na soma sha'awar rayuwar sababbin ƙawayena. Kullum a mota mai kyau ake kawo su, haka ma ɗaukar su. Ni kuma kullum sai dai in hau kafi babur in je gida. Tun ina da shekaru 13 mahaifina ya siya min waya, tun ma kafin waya ta zama gama gari. Wannan yasa na fara ɗaukar kaina ni ma wata ce fa. Domin ko cikin ƙawayena, Zi Imran ita kaɗai ce ke da waya. Da haka sai muka kuma ƙullewa da Zi fiye da sauran. Muna JSS2 na haɗu da Alhaji Matawalle, lokacin ni da Zi da sauran ƙawayenmu su biyu, Husna da Salma, mun je unguwar su Salma daga makaranta, dan ba wani nisa ba ne da makaranta zuwa gidansu. Kuma ba karatun kirki muke yi ba a lokacin. Dama dama ma ni ina ɗanyi, dan ina da ƙwaƙwalwar ɗaukan karatun, kuma mahaifina yana da burin in zama likita. Ni ma kuma ina da ra'ayin zama likita, saboda tun ina ƙanƙanuwata nake da burin yin karatu don in taimaka wa iyayena, duk da ba wani wahala muke ciki ba. Amma shaƙuwa da soyayya da ke tsakanina da su, musamman mahaifina, ya sa tun ban san kaina ba nake da wannan ƙudurin. Burina idan na girma in samu aiki, in gina musu ƙaton gida saboda su huta. Amma a lokacin sai karatun nawa ya ja baya sosai, tunda su Zi dukkaninsu babu wacce ta mai da hankali akan karatun. Da haka na biye musu nima, na watsar da karatuna sai sama-sama. Cikin wata dan ƙarerriyar mota muka gan shi a wancan lokacin. Mota ce mai tsada. Muna ƙoƙarin shiga unguwar muka ga mota ta tsaya a gabanmu. Duk sai muka bi ta da kallo har aka buɗe ƙofar baya. Yana zaune, ya zubo mana ido kamar yadda mu ma muka zuba masa. Ya mana murmushi. Sai ina haka ‘yan mata? Ni ce ne saurin bashi amsa. Nan cikin unguwar za mu shiga. Ya jinjina kansa yana ƙare min kallo daga sama har ƙasa. Sai ya kuma yin murmushi, ya ce kun iso ma kenan. Na ce eh mun zo Alhaji. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi da wata ‘yar ƙaramar takarda ya miƙo min. Ya ce gashi ku sha sweet ko? Wannan kuma katina ne, ki kira ni. Ya faɗi yana jifa na da wani kallo, wanda a lokacin na yi tsammanin na soyayya ne.
Da haka murna kamar za ta kashe ni. Wannan motar da yake ciki ita ce ta gama ɗauke hankalina. Don ko su Husna ban ga wacce ake zuwa da irinta ana ɗaukar ta ba. Don haka take na kwashe lambarsa a cikin wayata, sannan na maida ta aljihun wandon makarantata. Husna ta taɓe baki tana kallo na. Na ga sai wani rawar jiki kike daga ganin mutumin nan, Fati. Na kalle ta fuska a washe, na ce ba dole in rawar jiki ba, Husna. Ke biki lura da irin mota da yake hawa ba ne? Ta, ni wannan in ya ce yana so na aika kakata ta yanke saƙa wallahi. Auren shi zan yi. Duk sai na ga sun zuba min ido suna kallo na. Zai ce ta fashe da dariya, su ma sauran duk suka ɗauka. Ni kuma sai na tsaya ina kallon su, don ban san me suke wa dariya ba. Salma ta tsaye da dariyar tata tana kallo na, ta ce lalle da alama kin haukace, Fati. Ƙatuwar mota ce ta sa zaki iya auren wanda ya haife ki? Zai ta amshe, ba komai ya haukata ta ba sai ciwon talauci. Kin san talauci babu abin da baya sawa. Ta faɗi tana kallon Salma da ta ci gaba da dariya. A lokacin raina ya ɓaci sosai, amma sai na dake. Fuska ta ba walwala na ce kuma da kuke cikin arzikin ai na ga masu kuɗin kuke da burin aure kaf ɗinku. Don haka ni da ke cikin haukar talauci, kun ga ai dan nasu auren mai kuɗi kamar ban yi laifi ba ko? Kusan a tare suka haɗa baki, amma ba tsoho kamar wancan ba. Ni dai na yi shiru kawai na rabu da su. Amma ni a ganina tsoho da kuɗi ai yaro. Ƙwarai kuwa, masu magana suka ce tsoho da kuɗi yaro, yaro da kuɗi kuma abokin tafiyar manya. To duk yanda aka yi wannan Fatima, ita ma akwai inda ta kuskure ta faɗa komar Alhaji Musa Matawalle. To, mu dai bari mu biyo ku don mu ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.